Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 30 na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ta yi darasin sallar magariba kenan a ɗakin Momi, amma ta shigo ta ce ya dawo. Har ga Allah ta ji babu daɗi, ta tashi ta nannaɗe sallayar. Ta ajiye a gefe ta zauna a saman sufa tana ciro wayarta. Tana zaune har wajen minti 30 babu wanda ya zo kiranta. Har ta kishingiɗa sai ga mamma nan ta shigo. Ta ce ta tashi su tafi, ya ma fita. Na zata zai bar ni na kwana. Kul dududu ya sha ka yi auren, kar ma ki so mai mashi magana, kina ji na? Wata rana da kanshi zai kawo ki. Wuce mu je karsi ta jira. Ta ce tana saka ta a gaba suka fito falon. Uban kaya ne jibge a gefen falon. Dangin su shinkafa, kayan abinci masu yawa. Momi na zaune tana juya kuɗi a hannunta. Kin ga wahalar da ya ko ki mishi godiya, na ce ba za a karɓa ba amma ya dage dole. Ta yi magana tana ajiye kuɗin a saman center table. Mun kuɗin Iman ta yi da wa ido wanda akalla za su kai 500,000, sai kayan abinci da yake a dankara a wajen. Jinjina kanta ta cike da mamaki, ko alama bai nuna mata ba balle ta gane shirinsa. Daɗi ne kama ta, ta fito bayan sun yi sallama da Momi. Tana zuba masa ido ta cikin hasken kamfan ɗin gidan. Duk da motar ta ce amma tana iya hango inuwarsa. Cike da karsashi ta karasa wajen motar daidai lokacin da ƙofar ta buɗe. Ta shiga da sallama tana ɗagawa su Amani hannu. Suna fita daga gidan ya matso kusa cikin lallashi ya ce ki yi haƙuri. Na hana ki kwana, kin ga gobe da wuri za mu tafi, amma wani lokacin da kaina zan kawo ki har sai kin ce kin gaji. La babu komai fa, dama wasa nake yi. Su mama ba za su bar ni ba. Dududu yaushe aka yi auren haka suka ce. Haka suka ce ko? Ta ɗaga mishi kai alamar i. Yawa kin gani babu komai fa, ni na ma manta. Na tambaye ka, ya haƙuri. Ta kama kunnenta alamun ban haƙuri. Zare hannuwanta ya ce na gode sosai. Washe gari suka ɗauki hanyar Kano, tun kafin su isa an gama gyara musu gidansu. Dama dai ba wani ɓaci ba saboda akwai masu kula da gidan, wanda sojoji da suke waje suna gadi. Suna isa ya fice tare da Musaddiq. Anan ta tarar da uban kayan laifanta. Ta yi zaman kallon su cike da mamaki. Idan kaya na yawa to ita dai sun mata mugun yawa. Ya za ta yi da su? Shine kuma har da siya mata wasu kayan saboda ba a san wahalar kuɗi ba. Gajiya ce da kalla ta saka masu aiki suka kwashe suka maida su wani ɗaki guda kafin ta kira mamma ta ji abin da ya kamata ta yi da su da kuma mutanen da ya kamata a bawa. Slippers ta zura ta zazzaga gidan nata wanda ya sha kaya na alfarma. Har da wani babban gadin a baya da full daga can gefe. Gidan ya yi kyau amma ya yi girma a ce mutum ɗaya kwan. Sai uban ma'aikata masu yawa wanda yawanci daga masarauta suke, sai wanda aka turo su daga Adamawa. Ɗaki ta koma ta haye gado ta kwanciyarta don ba ta jin yunwa, ta sha complex. Sai kawai ta kwanta da niyyar ta tashi wajen azahar ta dafa mishi abinci. Ta jima ba ta yi bacci irin wanda ta yi ba, ga sanyin AC da ƙanshin freshness masu daɗin ƙamshi da ya cika ɗakin. Hakan ya ƙara taimakawa mata jin daɗin baccin sosai. Har sai da ta ji ana kwankwasa mata sannan ta tashi. Bakinta ɗauke da addu'a ta yane kanta ta fito ta buɗe ƙofar. Ɗaya daga cikin masu aikin ta ce Atine ta rusuna ta gaishe ta. Sannan ta ce ta yi baƙi a falo. Ok ta ce ta rufe ƙofar ta koma ta gyara fuskarta. Ta fesa turare ta ɗauko wayarta ta fito. ‘Yan mata ne su biyu kyawawa da su masha Allah suna zaune suna kallo. Sannunku da zuwa. Yau suka amsa a sake suka gaishe ta sannan suka gabatar mata da kansu. Fulani ce ta aiko mu kayan gyara ne dangin sa alkaki da su dubulan sai gireba da sauransu. Ta ce gashi nan za ku riƙa tarbar baƙi da su tunda kun dawo. Kai mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ta tashi ta bubbuɗe ta da ta zauna. Tana murmushi ta sake yin godiya. Aikin gidan mace ne kayan gyara amma ba su bari an yi mata ko ɗaya ba. Dama ta san dai ko za a yi sai dai a gaya wasu mamma su yi mata. Sai gashi sun ce ba sai an yi ba.
Ita ma 'yarsu ce kamar Muhammad ɗin. Hira suka yi sosai tun tana nokewa ta saki jiki da su. Dan suna da hira ga faran-faran kamar sun saba. Tare suka ci abincin da suka zo da shi, alkubus da miyar taushe. Suka bi ta kicin da za ta yi ma Muhammad abincin shi. Suka taya ta sai yamma suka tafi. Bayan sun mata alƙawarin za su dawo. Ba sa so ya dawo ya same su don tsaf zai kore su. Jin su kawai take yi, ba ta yi tunanin zai aikata hakan ba. Ba ta san yadda yake tsare musu gida da ɗaure fuska ba ne. Har suke mamakin yadda suka ga ya saki fuska a tare da Iman ɗin idan sun gansu tare. Suna fita ko sai gashi ya shigo, ya ga fitar motarsa amma ba su tsaya ba suka ƙara mai. Buɗe hannunsa ya tsaya daga jikin ƙofar, ta tafi a sanye ta fada jikin shi. Sannu da zuwa yallaɓai, ta karɓi riga hannunsa suka ranka ya cikin falon. Sai da ya zauna sannan ya amsa mata, sannan ya ɗora da baki kika yi? Su Umaima ne daga can gida aka aiko su. ‘Yan rawar kai, tun yaushe suka zo? Wajen 12 na rana. A kice kin samu ‘yan hira ko na ce ‘yan surutu. Dan bakinsu san baya shiru. Na ji daɗin zuwan su kuwa, sun taya ni hira. Sun kyauta da suka tafi kafin na dawo don tsaf zan saka yarinya tsallen kwaɗo. Ba abin da ya dame ni. Ya faɗa yana kai kwaf ɗin ruwa da ta zuba mishi a bakinsa. Wai da gaske? Da gaske mana, kila ma ai sun gaya miki ko? A'a, ta ce tana dariya. Ya yau ɗin, ya gidan naki? Alhamdulillah, komai yayi masha Allah. Allah ya ƙara arziki. Na gode akan komai. Amin amin, ina farin ciki ne ma, ya ce cikin jin daɗin addu'arta. Masha Allah. Tun ranar farko da Bashir ya samu damar shigowa ɗakin ya abin da ya tun daga lokacin duk dare sai ya lallaɓo. Ranar farkon tana jin suka haura sama da uwar gidan tasa suka faɗo. Sai da ƙyar suka daidaita don shi ma jan wuya ya mata. Ganin idan ta biye masa zai iya cewa su rabu ya sa ta ƙyale shi. Ta ga kansa rawa yake ya sami yarinya ƙarama. Shi yasa ta kwantar da kanta ta ci gaba da bin sa. Tana so ta ga iyakar limit ɗin iskancin nasa. Ta san sarai yana zuwa ɗakin da ya dare amma ta share bata taɓa nuna mishi ba. Wani zubin ma akan kunnenta komai yake faruwa amma ta daure. Dan plan ɗinta a kansa ba na yanzu ba ne. Shigo shigo ba zurfi ta masa sai ya gama sakankancewa za ta yi maganin shi. Ranar ba kamar yadda ya saba ka mata waya yayi su yi magana da mama ka ya kawo mata ta karɓa tana daga kwance. Nan babu wani aikin da take yi yanzu, matar gidan ta rage takura mata. Dattijuwar mai aikin tare ta tafi gida ta da shi yasa aikin ya rage mata. Sai dai ta ci ta kwanta ga uban kasala da take fama da shi. Ga shegen nacin Bashir da yake hana ta sakat. Tana shan wuya sosai a hannunsa don baya daga mata kafa ko kaɗan. Tun tana masa rashin kunya har ta zo ta ƙyale shi yayi uwar da zai yi. Ranar da za ta samu hanya kawai take nema wallahi ta tafi. Ba za ta dawo ba ko me za a yi mata kuwa. Wayar ya mika mata bayan ya gama amsa da to. Wayar ya mika mata bayan ya gama amsawa da to. Suka gaisa da mama take sanar mata haihuwar Anti Bilki. Ta yi murna sosai, a nan take jin gobe suna kuma a gidansu za a yi suna saboda akwai fili sosai. Ki lallaba shi ya kaki na dai faɗa masa. To shikenan zan kira ta. Katse wayar ta mika mishi. Na Allah ka bar ni na je suna gidanmu gobe. Ki shirya da safe zan mika ki na wuce uzuri na, idan na gama sai na zo mu dawo. Yace yana saka kai ya fice. Ta bi shi da kallon mamaki. Ba taɓa tunanin zai yarda haka kai tsaye ba. Murna ta hauyi ta dinga zagaye ɗakin tana jin kamar wahalar ta ta ƙare. Kenan dan ko giyar wake ta sha idan ta je gida ba za ta dawo ba sai dai Abba ya kashe ta. Murmushin mugunta yayi yana barin ɗakin. Shi kaɗai ya san tsiyar da ya shirya ya kuma tabbatar ko ta je gidan to sai dai ta dawo da kanta. Ko maman ta sako ta a gaba, ko maman ta sako ta a gaba ta dawo da ita. Waya suka gama yi da yaya Maryam ta ci gaba da shiryawa a tsanake saboda safiya ce, sannan ya ce ta jira shi ya fita. To dole sai ya dawo za ta tafi. Tana so ta ga abbanta da Marwan da sauran 'yan gidansu. Shi yasa ta tashi da wuri ta hau shiryawa saboda ta samu ta je da wuri. Tana zaune ta ji shigowar motocinsa ta yaye labulen ta ga wasu motoci guda biyu da bata san su a gidan ba. Sakin labulen ta sake fesa turare ta fito suka haɗu a falo. Tafi ya shiga mata don ba ƙaramin kyau ta ba. Las ta saka mai orange da black ya yi mata kyau, ya dace da kalarta. Zaunar da ita ya ɗauke ta hotuna masu kyau sannan ya ce idan ta gama Ga direba nan, idan ya so zai zo da daddare su da tare. Jakarta ta ɗauko ya rako tare wajen motar ya buɗe mata ta shiga. Sannan suka fita daga gidan, yana tsaye yana kallon su. Tasa motar ya faɗa shi ma ya bar gidan don yana da abu mai muhimmanci da zai yi. A daidai lokacin Zina suka fito da Bashir ya kunna mashin ɗin da ya aro a wajen abokinsa. Dan Hajiya ta fita da motarta. Kamar ta ce ba za ta hau ba, sai kuma ta hau dan ba ta da ko ₦5 da za ta ɗauki a daidaita sahu. Tunanin idan ta je gida za ta karɓo kuɗi. A kusan jere suke tafiya da mota Abba da Habib ke ciki shi da mama. Kasancewar tinta ce ya saka ba su gane Iman ɗin bace a ciki. Suna shigowa layin sa Habib ya sake kallon mota ya ce, "Ina tunanin fa Iman ce a motar nan." Wace motar? Mama ta tambaya tana waiga, gabanta ne ya faɗi. Ganin dalleliyar mota ce a bayan su. Ta yaya aka yi ka sani? Lambar motar na duba. Ya amsa mata yana tsayawa a daidai ƙofar gidan. Daidai lokacin motar Iman ɗin ita ma ta tsaya, ya yi daidai da isowar Zinat a saman mashin ɗin Bashir. Mutuwar zaune mama ta yi, ta kasa buɗe murfin motar balle ta fito. Gidanta yana kan motar. Ta gama gane wacce ce a ciki. Ta saitinta Bashir ya zagayo bayan ya faka mashin ɗin ya leko yana cewa, "Sannu da zuwa, mama." Wani abu ta ji ta kalle shi a kaikaice kamar ta falla mishi mari. Ta dauriya ta danna zuciyarta ta amsa tana jan ƙofar. Ganin yana ƙoƙarin buɗe mata. Matsawa ya ta fito idanta akan Zinat da ta yi wani irin haske. Hasken da kana kallo zaka gane na menene, kamar wadda aka sake wa gwiwa haka ya shiga jan. Ta shiga jan ƙafarta zuwa cikin gidan, suka rufa mata baya a jere. Iman ɗin na magana da Zinat da take ta ƙoƙarin mai da hawayen da take jin za su zubo mata, wanda bata san dalilin su ba. "Ashe zaki zo," ta ce a sanyaye. "Wallahi, ya gida? Ko waya kwana biyu." "Wayata ta lalace ne." Ayya kawai ta ce suka ƙarasa ciki, nan da nan mutane da ke harabar gidan suka yi kan Iman. Kowa so yake ya ganta, duk sun ruɗe babu wanda ya bi ta kan Zinat. Ganin haka ya sa ta sulale ta gudu ɓangaren su. Ta samu mama a zaune tana kuka wiwi. Kukan baƙin ciki, kukan da na sani da aka ce ƙeya ce wadda ba ta da amfani. Ta tuna wata rana da aka zo aka yi sallama da Iman. Ranar ce ta farko da aka fara zuwa kuma wajen Iman ɗin. Tun ba su kai yanzu ba da kanta ta saka hijab ta kore shi irin korar wulakanci ba tare da kowa ya sani ba. Sai Habib, wanda bayan ta kore shi ne Habib yake gaya mata waye shi da kuma gidan da ya fito. Tun daga lokacin ta ɗauki alwashin dakushe Iman ɗin. Ta ƙara mai da ita mara ‘yanci cikin rashin sanin cewa gata ta mata, babu inda za ta shiga rayuwa bata wahala ba, musamman irin abubuwan da suka shafi kula da gida. Taɓa ta Zinat ta yi ganin sai sallama take amma bata amsa ba. Firgigit ta yi tana dawowa tunaninta. Suka rungume juna, Zinat ɗin ta fashe da kuka. Bata hana ta ba sai da ta mai isar ta don ta san kukan zai rage mata abin da take ji. Gara a ce kishiyar uwa ke gallaza maka akan a ce kishiyar ka ce za ta hana ka sakar da sukuni. Abin da ta ne ya jiyo kanta amma ta siga daban, sigar da bata taba tunanin ko yin tsammani ba. ‘Yan uwan Abba ne suka biyo Zinat ɗin har cikin gidan nasu da mitar me ya faru za ta shigo ta wuce su babu ko gaisuwa. Mama na jin su bata ce komai ba don ta san da biyu suka zo yin maganar. Tana jin Zinat ɗin ta ce su yi haƙuri, wanda ya saka su jin nauyi da kunya suka tafi cike da borin kunya. Suna fita Iman ta shigo ta rusuna har ƙasa ta gaida mama kamar yadda ta saba. Ko ba komai ita uwa take kallonta dan ita ce ta mata komai na mahaifiya idan aka cire shekarun haihuwa zuwa yayi. A tunkushe ta amsa, har yanzu akwai haushin Iman ɗin a zuciyarta wanda ba ta jin za ta daina sai ko ranar da ta bar duniya. Har gobe tana kallon Iman ɗin ta tuna cin amanar da aka yi mata wanda take ganin da gaske ita ce ba a kyautawa ba. Ta dan zauna a ɓangaren nasu babu mai magana a cikin sai jefi-jefi da suke magana tsakaninta da Zinat wanda take cike da mamakin sauyawarta. Ta yi sanyi sosai kamar ba ita ba, ta kuma hangi wani abu a idonta da take da yakinin damuwa ce. Tashi mama ta bar sa a falon ta shigewar ta ɗaki domin ta samu damar yin tunanin abin da ya kamata ta yi akan auren Zinat ɗin. Binta Zinat ta yi, ganin haka ya saka Iman ficewa ta koma ɓangaren gaji, inda a nan mai jegon take ta shiga cikin 'yan uwa aka ci gaba da kuranta ta da yaba ta.
Kowa yana so ya samu ya kafa a kansa, ganin cewa yanzu ta wuce duk wani matsayi, ta kai inda ba su taɓa tunani ba. Shi yasa kowa yake ƙoƙarin cusa kansa, don idan wata dama ta taso, ko da ta aikin hajji ne, to Iman ɗin za ta tuna da mutum. Wajen azahar sai ga yaya Maryam ta zo, sai da ta biya ta asibitin da take awo sannan ta taho. Shine dalilin rashin zuwan nata da wuri. Jan Iman ta suka koma gidansu suka zauna suka ci gaba da hirarsu. Ana hira aure da yanda rayuwar aure take baki ɗaya. Sosai Iman take ɗaukan haske, tana karuwa da wasu abubuwan tunda sun fita jimawa. Bata saka musu baki ba, a tunanin yaya Maryam ma bata jin su. Nan kuwa haddace komai take yi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Har suke.